Canza jam'iyya ta kuma wani abu ne wanda yake da alaƙa da shi, saboda shi ɗan siyasa ne, kuma wani abu ne nan nasu na ɗan siyasa. Watakila akwai wani ci gaba da yaka fata ko kuma yaka hange, yana tunanin cewa wannan ci gaban ba za a same shi ba, dole sai ya koma ya mara mai.
Gare mu mutanen jihar Zamfara, ba iya jihar Zamfara ba, da ƙasa gabaki ɗaya, saboda in zaka duba kamar matsalolin da aka samu yau ta kan shugabanni wasu wasu, kamar zamu ce ne Excellency gwamna, tsohon gwamna yake nan, Matawallen Maradun, kaga za a ci wani an samu wata hanya da za ta ƙara haɗa abin da hankulan su a samu a ciyar da jiha gaba.
A masu kallon mu cikin wannan shiri namu mai suna Daga Zamfara, za ku ga yadda za mu kawo muku wannan jin rayuwar mutane dangane da canza shekar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Duba da kai ruwa rana da cece kuce da ake ta faman yi akan canza sheka na mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal. Ku biyo mu domin jin ra'ayoyin mutane dangane da wannan canza sheka da mai daraja gwamnan jihar Zamfara, His Excellency Dr. Dauda Lawal, ya yi a cikin shirin muna Daga Zamfara. Mu je zuwa.
Zamfarawa murna muka yi da samun gwamna Kabiru Jagaba, Awareness take gaishe ka. Gwamna Dauda, Allahu za ya ma jagora.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Taufik Sabi'u Muhibba Musa.
Malam Taufik, ga mu mun shigo shagon ka domin jin ra'ayinka akan canza sheka da mai girma gwamna daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. Menene ra'ayinka dangane da canza shekar da mai girma gwamna ya yi daga jam'iyyar PDP zuwa APC?
To gaskiya kai daɗe, muna goyon baya, sai dai mu ce alhamdulillahi, Allah ya shirye mai gaba, ya sa kuma wanga canji shine mafi ala dangance da tahiyar da an kai baya. Duk da dai mu 'yan kasuwa ne, ba siyasa mu kai ba, amma dai kaga tun da gwamnan mu ne, jihar mu ce, dole muna lale marhaban. Fatan mu dai Allah ka ba shi ikon kamanta mu da adalci dan sayyidil annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. To.
Da farko dai suna na Murtala Muktar Muhammad mai shinkafa. Ok, to ra'ayina dai dangane da mulki ne, ko kuma in ce shugabanci ne, bakin gwargwado wani mai son ci gaba ko mai buƙatar ci gaban jihar Zamfara yana son mulki irin mulkin shi. To mu dai kawai abun da za mu yi magana a kai shine dangane da canza jam'iyya. Canza jam'iyya ta kuma wani abu ne wanda yake da alaƙa da shi, saboda shi dan siyasa ne, kuma wani abu ne nan nasu na dan siyasa. Watakila akwai wani ci gaba da yaka fata ko kuma yaka hange, yana tunanin cewa wannan ci gaban ba za a same shi ba, dole sai ya koma ya mara ma shugaban ƙasa baya, saboda shugaban ƙasa da shi suna difference jam'iyya ne. To kuma yanzu amma sun dawo ɗai, ba mu san wani irin ci gaba ne yasa ya haka nan ba.
Wato kana nufin cewa haɗakar da aka yi tsakanin su da jam'iyyar zai haifar da ɗa mai ido akan jagorancin jihar Zamfara da samar da ci gaba.
Ito ka san la ya'lamul ghaiba illa Allah. Shi Allah shine masanin gaibi abinda Allah.
Amma a zahiri fa?
Muna fata, mu muna fata, saboda in muhim so aka ya kasance cewa ma dai ci gaban ne, Allah kuma ya kaddarci cewa ci gaban ne.
Wani fata za ka ma gwamna a ƙarshe?
To fatan da zamu mai, Allah ya taimake shi.
Wani godiya za ka yi ma Kabiru Jagaba Awareness Forum da suka ɗauki nauyin kawo muku wannan program ɗin?
Allah ya saka musu da alheri. Ko ba komai dai yan jarida ne kuma suna gabatar da mu, kusan a ce kusan su an mare mu dai baki ɗaya kenan.
Sunana Suhailu Abubakar, wato mai kamfanin Cilin Barbing Salon da ke nan Zamfara State, Sabon Gari.
A matsayinka na ɗan asalin jihar Zamfara kuma matashi wanda yake da sana'a shi ta kan shi, wani ba ya kake kallon komawar mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal jam'iyyar APC daga jam'iyyar PDP?
Gaskiya wannan za mu ce abun ci gaba ne gare mu mutanen jihar Zamfara, ba ya jihar Zamfara ba, da ƙasa gabaki ɗaya, saboda in za ka duba kamar matsalolin da aka samu yau ta kan shugabanni wasu wasu, kamar za mu ce Excellency gwamna, tsohon gwamna da yake nan, Matawallen Maradun, kaga za a ci wani an samu wata hanya da za ta ƙara haɗa abun ga hankulansu a samu a ciyar da jiha gaba.
Da samar da tsaro kuma.
Sa albarka da samar da tsaro. Muna ma mai girma gwamna Dauda Lawal fatan alheri, yadda Allah ya kawo shi wannan jam'iyya, Allah gwada mai yayi takwas ɗinai lahiya ya sauka.
Za ku bi shi jam'iyyar APC ko kuna nan a jam'iyyar ku ta PDP?
To, hanya dai dole ce, Inda shugaba ya yi muna can, dole mu bi.
Wato ma'ana kun bi baya kenan.
Mu ɗaya ne, dole mu bi ba.
Da ku ya koma kenan.
A da mu ya koma.
To muna godiya sosai.
Assalamu alaikum, sunana Kusayyu Sa'idu Mungadi daga nan Sabon Gari area Gusau.
A gashi mun same ka a cikin masana'antarka domin jin ra'ayinka akan canza shekar mai daraja gwamnan jihar Zamfara, kamar yadda ake ta cece ku ce ana kai ruwa rana. Menene ra'ayinka da goyon bayanka, kuma za ka bi mai daraja gwamnan jam'iyyar APC a matsayinka na ɗan jam'iyyar PDP, ko ba za ka bi mai girma gwamna ba?
Na'am. To, kamar yadda dai abubuwa suka gudana yanzu, lamari ya riga ya waye, mutane sun riga sun waye, ba jam'iyya muke bi ba, cancanta muke bi. Don haka duba da yanayin da abubuwa na mai daraja gwamnati da yake na alheri da gyare-gyare da sauransu, duka wannan abu bayanai ke da haka mu ba jam'iyya muke bi, mai daraja gwamna akwai muke bi. Kowace jam'iyya mai daraja gwamna ya shiga, insha Allah za mu je mu ba ta gudunmuwa domin a samu abin da ake nema.
Menene ra'ayinka ko kuma sakonka zuwa ga mai daraja gwamna akan wannan canza sheka da yi tsakanin shi da ministan tsaro Dr. Bello Matawalle da shi mai daraja gwamna Dr. Dauda Lawal akan ganin cewa an haɗa kai an samar da tsaro?
Na'am. To, duk da dai abubuwa sun ta gudana na saɓanin ra'ayi, maganganu daban-daban, to duk da dai an haɗe yanzu, to gada a dubi abin da ya faru ga baya, kawai a zo a haɗe kamar yadda aka nuna mana an haɗe a taimaki al'umma domin mu samu zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara baki ɗaya. Fatan da muke yi kuma, Ubangiji Allah ya sa ayyukan da ya ɗauko na alheri gada su tsaya iya nan ne, su ɗore har two times insha Allah.
To, alhamdulillah, sunana Uzaifa Yalo, kowa ya sani nan jihar Zamfara, Sabon Gari Gusau.
Menene ra'ayinka dangane da canza shekar da mai daraja gwamna daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC?
To, alhamdulillah, ba abin da za mu ce ma Allah sai alhamdulillah, alhamdulillah. Muna godiya da Ubangiji da Allah ya gwada mana wannan rana, wanda mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal Dare ya koma jam'iyyar APC. Muna jin daɗi 100% ƙwarai da gaske.
Ana ta kai ruwa rana misali da maganganu akan canza shekashi. Kai menene ra'ayinka? Kana ganin mai girma gwamna ya laifi ko a'a, abin da yana kan daidai domin samar da ci gaba a jihar Zamfara?
To, abin da ya gaskiya 100% yana kan gane shi, saboda mi ya zamanto yanzu PDP ce tana sama, tana ƙasa, tana rabo, ba mu san abin da za ta yi duk duniya, ba mu sani ba gaskiya. Saboda 100% abin da ya yi, ya yi diba ya ga abin da annan, kamar yanzu misali especially irin Kano, ana ganin da gwamnan Kano ya koma wannan jam'iyya ta APC, to mu ma namu dole ne ya koma saboda ci gaban jihar Zamfara da al'ummar Zamfara gaba ɗaya, duniya ma gaba ɗaya.
Wato a taƙaice yanzu kana goyon bayan mai daraja gwamna kuma za ka bi shi kai da fata domin ganin cewa Ya ƙara samun nasara a shekara ta 2027.
100%. 100% zan bi shi 100% tsayin gwamnan jihar Zamfara, babu kakkautawa.
Mafi karanci. Da farko ka gabatar da kanka, sunanka.
A sunana Ismail Ladan Gusau.
A cikin wannan shiri namu da muke zagaya domin jin ra'ayoyin mutane akan canza shekar mai daraja gwamnan jihar Zamfara daga jam'iyyar APC, daga jam'iyyar PDP zuwa jam'iyyar APC. A matsayinka da dan jihar Zamfara, menene ra'ayinka akan wannan canza shekara da mai girma gwamna?
To, assalamu alaikum warahmatullah. A matsayina na dan jihar Zamfara, kuma muna ƙarƙashin waɗanda mai girma gwamna ke jagoranta. Duk da yake ita siyasa kowa ya riga san yadda take, lissafi ce, su suna buga nasu, mu ma talaka muna buga namu. So mai girma gwamna ya riga ya canza sheka zuwa APC kamar yadda sun kai bayani, duba da rikicin da ke faruwa. So duk da dai mun yi zaton mu gan shi ya faɗa ADC, sabanin miyagun kalamai da suka jefa ma junansu, sai kuma kwatsam mun ka gan shi APC. So duk da yake dai mu mabiya ba mu da yadda za mu yi, dole ne mu yi fata alheri don ganin cewa jihar mu ta samu ci gaba.
Wani sakamako kake tunani ko ganin cewa koma gwamna za ta haihu a cikin wannan koma da APC?
So magana ta gaskiya, mu babu wani sakamako da muke tunanin zai samu, illa ma dai muna kallon kamar buƙata ce ta karan kanshi, kamar lissahi ne. Amma dai abun da mu muke fata shine muna fatar a wannan haɗaka ta zama alheri ga ainihin al'ummar jihar Zamfara, musamman matsalar tsaro da muke fama da ita.
Wani sako kake da shi zuwa ga gwamna akan wannan wanka da yi?
Babban saƙon da nake da shi zuwa ga mai girma gwamna shine muna so don Allah don Annabi a aje siyasa gehe, a dubi al'umma, tunda Allah ya sa sun riga sun haɗu da takwaran shi Dr. Bello Muhammad Matawalle, ministan tsaro, su haɗa hannu su taimaki al'umma domin samun zaman lafiya.
Wani fata za ka yi?
So fata da zan yi shine Muna mai girma gwamna fata alheri.
Kana tare da shi 100% bayan canza shekar da ya koko ka?
A muna tare da shi 100%. Dama mu ai mutum muke bi, ba jam'iyya ba.
Insha Allah.
Amma muna mai fata alheri.
Insha Allah.
To, ga abokin tsayinka yana da buƙatar kila ya ce wani abu dangane da ba da goyon baya ko makamanci haka akan canza shekar mai daraja gwamna. Me za ka ce?
To, assalamu alaikum. Sunana Aminu Abdullahi Bako, Sabon Gari. Mai girma gwamna ya riga ya canza jam'iyya, ko ba ka ba? Sai dai muna fata alheri, mun mabiya ne. Da fatat muna mai addu'a, Ubangiji Allah ka sa wanga abin da yi ya zama muna alheri jihar Zamfara gaba ɗaya. Allah ka sa shige muna gaba kuma ya ba sa.
Mutane na ta hasashen cewa mutane za su kauce ma mai girma gwamna duba ya tsarin ka kai, menene ra'ayi?
Kai, ina tare kuma 100%. Dauda two times, four times su, insha Allah.
To, wani fata za ka yi ma wanda ke ɗaukar nauyin kawon shirin, wato Kabiru Jagaba Awareness Forum, wannan ƙungiya take abu, wani fata za ka yi musu?
Ubangiji Allah ka ba su abin suka zo duniya da lahira. Allah shi taimake su.
Abun ma ya faɗi wallahi na sha.